Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Mutuwa a Maƙoshi, kashi na 19. Sai da ta mai isar ta kukan sannan ta shiga ban ɗaki ta wanke fuskarta ta dawo ta zube a kan gado ta yi lamo tana sauke ajiyar zuciya. Har ƙarfe 12 dare ta kasa runtsawa, tsoron Suraj fal a zuciyarta. Ruwa aka fara kamar da bakin ƙwarya, ga duhun dare da ya mamaye ɗakin kasancewar ta kashe fitila. Fuskarta ta bayyana alamun fargaba da ruɗani. Dan ta jiyo sauti kamar mutum yana haurowa bene ne. Ta tuna yadda Suraj yake kallon ƙirjinta. Da sauri ta ƙarasa ƙofar ta danna lock. Numfashinta ya tsaya cak, jikinta ya fara jijjiga kamar wacce aka kwara wa ruwan sanyi. Idanunta a waje tana bin ɗakin da kallo, tamkar wacce take jiran bayyanar wani abin tsoro. Sanyi ya zurci tun daga saman kanta har zuwa tafin ƙafafunta. Hannayenta suna rawar mazari, idanunta a waje tana kallon kowace kusurwa ta ɗakin wanda ya cika da duhuwa. Ta manne jikinta da bango a yayin da aka buga wata tsawa sai ta zabar. Zuciyarta tana bugawa da ƙarfi-ƙarfi kamar za ta faso ƙirjinta. Ba ta iya motsawa ba domin a halin da take ciki na tsoro, motsin motsawar ta kanshi tsorata ta yake yi. A nan ne muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. A ranar kwana biyu tana kauce a haɗuwa da Suraj, ganinsa yana tada mata hankali, kallonsa yana saka ta tsoro da razani. Daga bisani ta ƙarfafa zuciyarta ta tunkare shi domin ta lura tsoron da take nunawa ne ya saka yake mata hawan ƙawara. Yana zaune a harabar gidan, ta ja kujera ta zauna a gefensa. Ya ɗan kalle ta ya ce, "Mai rana." Babu yabo babu fallasa ta ciyawo, ashe ka san sunana. Ta yanke shawarar daina nuna mishi rauninta, wataƙila ta samu sauƙin abin da yake mata. Sai da ya murmusa sannan ya ce, "Kin tuna ranar da kika fara ganina a wajen na ambaci sunanki sai in kashe wacce ban san ko da sunanta ba? Shekara da shekaru ina bibiyar rayuwarki fa, sannan a ce ban san sunanki ba, abin da kamar wuya, gurguwa da auren nesa." Takaicinsa ya cika mata zuciya, yana neman rayuwarsu sannan kuma baya kunyar furtawa. Ta ja siririn tsaki ta ce, "Suraj, kana bani mamaki. Kana maganar raba mutum da rayuwarsa, amma hankalinka a kwance kamar kana maganar wani ƙaramin abu ne." Ya shafa gemunsa yana dariya. "Ya kika iya tunda har kika shiga rayuwar Aliyu sai kin mutu a tare da shi." Kamar kullum ya ƙarasa maganar da yi mata alamar mutuwa a maƙoshi. Na ɗan lokaci tsoro ya kama ta. Ƙafafunta suka fara rawar mazari, amma sai dai saurin daidaita yanayinta. Duk da haka bata tsira ba sai da hawaye suka zubo mata, ta miƙe ta bar wajen. Idan ta ci gaba da zama babu abin da za ta tsinana, face nuna mishi rauninta da yake amfani da shi yana wahalar da rayuwarta. Suraj ya bi bayanta da kallo yana lashe baki jita ya kira sunanta Hairana. Ta tsaya cak tana jiran ta ji wacce zai fitar tunda ta tabbatar akwai ita murmurar da ta saka ya tsayar da ita. Miƙewa ya taka har zuwa inda take, ya jingina da motar da ke kusa da ita yana faɗin, "Ki saki ranki, na sauya shawara ba zan taɓa danginki da ke ba, da Aliyu kawai zan gama, in dawo in aure ki saboda kin yi min, kina da wani sirrin kyan da sai an ƙure miki kallo ake ankara da shi." Maganarsa ta ƙarshe ta ɗauke ta a matsayin hauka, abin da ya fara faɗa ne kawai a gaban da ta ce, "Ka tabbata idan ya fito da dangina ba za ka yi musu komai ba?" Ya gyaɗa kansa yana jefanta da murmushi ya ce, "Kin taɓa ganin inda mutum ya cutar da wanda yake so? Tun da na yi miki kallon nutsuwa, na gane kyawun ki na yanke shawarar zare ki daga jerin waɗanda zan ga bayan su matar Suraj." Kiran ta yi da matar Suraj sai cusa mata takaici ba kaɗan ba. Cikin ranta ta ce, "Allah tsere ne da auren ɗan daba kamar ka." Ta juya ta shige ciki ta samu Aliyu a falo yana kallon news. Da mamaki yake kallon ta yana faɗin, "Ina kika shiga tun ɗazu nake neman ki?" Ta zauna a gefensa ta ce, "Ina a kamfan ne, na yi magana da Suraj. Ya tabbatar min da cewa ba zai cutar da su Umma ba. Mu je ka kai ni inda suke in gansu. Na yi kewarsu sosai." Aliyu ya ɗan kalle ta ya ce, "Ki san abin da kike faɗa kuwa? Magana ake akan Suraj, mutumin da bai da tabbas. A yau zai miki magana gobe ya sauya abin da ya faɗa. Ina sanar da ke hakan ne saboda na yi zama da shi tun ina da ƙananan shekaru." Ta ɗan yi jam, kuma haka ne fa, maganganunsa suna akan hanya ta ce, "Na ji, amma ka yi min alfarma, ka amsa min Little daga wajensu, saboda ina buƙatar yarona a kusa da ni." Zai yi magana ta haɗe hannayenta a waje guda alamar roƙo, ta mararrace murya ta ce, "Please." Ya jim yana nazari sai kuma ya ce, "Okay, gobe zan tawo miki da shi." Khadija da Safina suka sauko daga bene a cikin shirin fita.
Safina ta ce, "Anty Hairana, za mu fita. Idan za ki je ki ɗauko mayafi." Har za ta kawo musu uzuri sai kuma ta ga rashin kyautar haka. Wanda ya nuna maka ya damu da kai ya cancanci wasale. Hafi ta ce, "Ok, ina zuwa. Bari in ɗauko mayafi mu je." Sai da suka fita kamfan sannan ta fahimci tare da Suraj za su fitar. Ji ta kamar ta kurma ihu, gashi babu dama ta ce ta fasa fitar. Dole ta haƙura ta bi su. Ta hau tuƙin wannan mugun mai neman rayuwarta idanu a rufe. Hankalinta ya tashi sosai, tana tsoron kada Suraj ya cutar da ita. Hannuwanta suna rawa ta tura Aliyu text message. "Tare da Suraj muka fita. A tsorace nake, ina jin tsoron muguntarsa da zaluncinsa." Babu jimawa ya kira ta, ta ɗaga kiran, ta kanga wayar a kunne ta yi shiru. Daga ɗaya ɓangaren ya ce, "Ki kwantar da hankalinki, babu abin da zai miki tunda har kina tare da su Safina. Kamar yadda na faɗa miki, babu abin da yake baiwa tsaro kamar fuskarsa da mutanen kirki da yake nuna, don haka ba zai yi gangancin taɓa ki a lokacin da kike tare da su ba. Ki kwantar da hankalinki Hairana, sai kun dawo, Allah ya kiyaye hanya." Ta amsa da amin, tana zara wayar daga kunnenta. Duk da haka bata ji hankalinta ya kwanta ba fa. Kallon da yake mata da kuma maganganun da ya mata ɗazu suka saka zuciyarta tsinkewa. A shekarun baya ya mata ƙaryar soyayya ta wahala, ina ga yanzu da ya faɗa soyayyarta da gaske. Jinta take kamar wacce ta yi mugun gamo a tsakiyar dare a wajen da ya kasance ihunta banza. Gidan kawunsa suka je, Alhaji Bashir, yayin Nene, a can suka wuni, sai da dare suka koma ta tarar Aliyu ya kawo Little. Ta yi mamaki sosai, kasancewar washe gari suka da shi zai ɗauko shi. Wataƙila ganin hankalin Suraj baya a wajen ya sa ya saka ya amfani da wannan damar ya ɗauko shi. Labarin da ta samu a bakin Little ya saka hankalinta ya kwanta jin Umma suna cikin ƙoshin lafiya. Tana kwance da dare ta ji motsin mutum, tana buɗe idanu ta ci karo da Suraj. Da ware baki za ta fasa ihu ya toshe mata bakin. Ta tura hannunsa daga bakinta tana nuna mishi ƙofa ta ce, "Ka fita min daga ɗaki tun kafin in maka ihun kwarto mutanen gidan nan su fahimci ɗaya fuskarka da kake ɓoyewa." Ga mamakinta gani ta yi murmushi, "Da kuwa kin saka rayuwarki a tasko. Marar yankewa ko, domin sai na tabbatar da na gigita rayuwarki. Ki ji da kyau, son da nake miki ba zai saka in ɗaga miki ƙafa ba." Ya doso inda take, ta zabura kamar wacce aka kai wa bugu. Hannunta ya fara rawa, zuciyarta ta raunana, sannan baya da imani komai zai iya aikatawa. Ko da yake idan ta nuna mishi lagonta ne za ta sha wahalarsa. Ta dake ta ɗauko jarumtar da bata san tana da ita ba. Ta haɗe rai tana nuna mishi ƙofa ta ce, "Ka koma inda ka fito, ko kuma in maka ihun ɓarawo, in tara maka jama'a ka ci dukan banza." Yayi kamar zai haura gadon, ta yi baya da sauri tana karanta addu'ar neman tsari daga sharrinsa. Little Aliyu ya yi motsi yana ƙoƙarin buɗe idanu. Da sauri ya juya ya fita har yana tuntuɓe. Sai ta sauke ajiyar zuciya. Hawayen takaici suka zubo mata a fuska. Ta miƙe da sauri ta rufe ƙofa na ɗakin ta bar makulli a kan ƙofar. Sannan ta koma akan gado ta takure waje ɗaya, jikinta yana rawa. Ta nemi barci ta rasa. Tashin hankali da tsoro kwance akan fuskarta. Barcin da bata koma ba kenan. A zaune ta ƙarasa wannan daren tana raba idanu. Motsi kaɗan za ta razana. Ya fi sau shurin masaƙi tana ɗaukar wayarta da nufin ta kira lambar Aliyu, sai kuma ta fasa. Ta takure a waje ɗaya, jikinta yana kyarma kamar wacce take fama da ciwon zazzaɓi. Babu motsin komai, amma zuciyarta ta tsananta bugu. Tana jin kamar ya ɓoye a ɗakin ne ta wani ɓangare. Ɗakin ya yi shirun da ya saka zuciyarta a halin zulumi. Rashin barcin dare ya saka tana gama sallar asuba ta koma barci. Gari ya fara haske, Little Aliyu ta da ita yana faɗin, "Mama, kalaci." Ta buɗe idanunta da suka yi mata nauyi saboda barcin da bai ishe ta ba. Ta yi mishi wanka ta shirya shi cikin kayan da Aliyu ya taho masa da shi. Sannan ita ma ta shiga wanka ta shirya cikin dogon riga ta yana kanta da mayafi. Rigar ta kama ta, tana tafiya baki ɗaya jikinta yana girgiza. Ta kusa sauka a ƙasan bene ta lura da kallon ƙurillar da Suraj yake yi wa ƙirjinta. Ta dakata tana mai goya hannayenta a ƙirji ta dubi Little ta ce, "Ka je wajen Abba ka tsaya kafin in dawo." Ta tsaya daga inda take tsaye da ta ga tsayawarsa a wajen Aliyu, sannan ta juya ta koma ɗaki ta zura hijab daidai gwiwa ta sako. Kowa ya hallara, Safina ta yi serving ɗinsu. Mamsi ta lura da yanayin Hairana ta ce, "Ya ta Hairana, har yau kin ƙi ki saki jikinki da mu, sai ki ta zama ki ɗaya a ɗaki?" Suraj ya amshi zancen da faɗin, "Na lura da ita kamar tsoron mutane take, a ce mutum yana tsoron mutanen ‘yan uwansa?" Hairana ta ɗan kalle shi, tana shiga ɗakinta da yi da daren jiya, ji take kamar ta fasa ihu saboda takaici. Amma bata nuna ba, ta yi murmushi kawai tana tsakura abincin. Aliko ya ce, "Mamsi, an jima zan kai ta gidan Fafa ta gaishe da uncles ɗina."
Suraj ya dube shi da sauri, abinka da mara gaskiya har ya tsargu. A tunaninsa Hairana ta sanar da Aliyu shiga ɗakinta da ya a daren jiya. Yasa yake son ɗauke ta daga gida. Ya aka sai yanzu nake jin wannan magana? Suraj ya tambaya domin ya samu tabbaci akan zargin da yake. Da safe na yi magana da su Maimun, za mu haɗu a can mai zumunci. Duk da haka Suraj bai gamsu ba, yana ganin abin da ya faru daren jiya shi ne ya kawo maganar tafiyar domin ya raba ta da gidan gabaki ɗaya. Sai ya saki murmushi yana kitse yadda zai amfani da wannan fitar don ya aiwatar da shirinsa na ganin bayan Aliyu. Babu zato babu tsammani wayarta ta yi haske, ta kai idanunta akan majigin wayar, rubutu ya fito ɓaro-ɓaro. Saboda ina kallon su, shine kika ɓoye? Abin da kike ɓoyen idan suka shigo hannuna za su ga rayuwa. Ta dago gami da ɗora idanunta akan Aliyu, gani ta hannunsa yana akan abincin da ke gabansa yana kwasar girkin Mamsi, yana mata santi tana dariya. Ta juya ta mai da dubanta akan Suraj, idanunsa akan ta da wayarsa a hannu, alamar shine ya turo saƙon. Ya ɗage mata gira yana wani shegen murmushi. Ga saƙo dai a wayarta, amma ya yi hakin wayar ta yadda ba ta da hujjar da za ta alaƙanta shi da abin da ya yi. Hairana, Mamsi ta kira sunanta. Ta juya tana mai ƙaƙarar murmushi ta ce, "Na'am Mamsi." Mamsi ta ce, "Da fatan abincin ya miki daɗi." Hairana ta gyaɗa kanta tana kamfato abincin a cokali ta ce, "Abinci ya daɗi. Allah ya biya, Allah ya ƙara zaƙin hannu." Ta tura abincin a bakinta tana tauna a hankali. Dan daɗi abincin ya yi daɗi, amma abin da Suraj ya mata ya saka komai ya fita daga kanta. Kuɗaɗen abincin ba ta tantancewa, tana tura ne kawai ganin idanun Mamsi da kuma gujewa kanta zama da yunwa da ka iya zame mata illa. Idan ta sake ciwon yunwa ya kama ta, kanta ta yi wa asara da ahalinta da ɗanta. Suraj baya da asara ko ta kwaban sisi, ko kalmar yana son ta da ya faɗa. Ta ɗauke ta ne a matsayin sha'awa ba wai so ba. Ba za ta gajiya ba a wajen roƙon Allah na yi mata tsari daga sharrinsa. Ƙorafin da Mamsi take yi akan ba ta sakin jikinta da su ya saka ta bi Safina kicin suka wanke kwanukan da aka ɓata. Suraj ya shigo yana faɗin, "Sista, in zo in taya ki ne?" Safina ta dariya ta ce, "A'a, na hutar da kai ya Suraj." Hairana ta jefe shi da mugun kallo ta taɓa baki game da sakin ƙaramin tsaki ta ci gaba da wanke filet da ke hannunta. Ya tsaya a kusa da ita yana faɗin, "Kin ce ta wai ba ta son in taya ta." Ta yi banza da shi ta ƙyale kamar wanda yake magana da bango. Ya juya inda Safina take ce, "Sista, da koma wayata mana." Tsoro ne ya kama ta ganin ya aiki Safina, ta tabbatar da ba abin kirki yake shiryawa ba. Yana bin ƙirjinta da shegen kallo ce, "Kin haɗu fa." Ya ƙarasa maganar yana ƙoƙarin ɗaura hannunsa a kansu. Ta yi baya da sauri, baki ɗaya jikinta ya ɗauki rawa. "Subhanallah," ta faɗa tana ja da baya. Ja da bayan kawai ta iya yi, ba tare da ƙarfin da za ta iya gudu ba saboda zulumi da ya cika mata zuciya. Sai dai me, tana ja da baya yana matse mata, tana tako baya, yana tako gaba. Ya ƙure mata, ta janyo farantin da yake a kusa da ita, muryarta tana rawa ta ce masa, "Kana matsuwa zan rotsa maka shi a kai." Ya saka hannu da nufin ya ƙwace shi, ta shammace shi ta rotsa mashi farantin a hannu. Ya kalli jini da ta fitar mashi da kakkausar murya ce, "Sai kin san kin zubar mini da jini, akan shi Aliyun da kike mutuwar so zan fanshe jini da kika fitar." Bata ji ta nadamar fitar masa da jinin ba. Idan Aliyu ne daidai yake da shi, idan yana takama da ƙarfi ne shi ma Aliyu yana da ƙarfin. Mugunta ce kawai Aliyu ba da ita domin zuciyarsa mai kyau ce. Ta ɗan murmusa ta ce, "Sai wani ihu kake kana kwakwazo akan zaka ga bayansa. Kai a ganin ka zai tsaya ne ya zuba maka idanu ka ga bayansa? Ka farka daga baccin asara da kake, ka cire wannan banzan tunanin daga kanka, ko kuma kana ji kana gani ka zama mai ƙwaƙwalwar kifi mara basira da fasaha." Suraj ya fusata ya daka mata tsawa, "Ke!" Ita ma tsawar ta mishi har sai da muryarta ta kera tashi amo tana jiran ya matso ta fasa mishi ihun kwarto. Kamar wanda aka jeho Aliyu ya faɗo kicin ɗin ya shiga tsakaninsu yana jefan Suraji da mugun kallo ce, "Me kake shirin aikatawa ne?" Suraji ya saki murmushin hankalinsa a kwance ya furta, ganin bayanta yana mashi alamar mutuwa a maƙoshi. Ji Aliyu ya bai yarda da amsar da Suraji ya bashi ba, akwai wata a ƙasa. Ya juya fuskance ta, "Me ya faru?" Ya tambaye ta yana huci. Kukan ya kubce mata da muryar kuka ta ce, "Jiya da dare ya shiga ɗakina sai da ya ga zan yi mashi ihun ɓarawo sannan ya fita. Yau da safe ya tura min saƙo na rashin ɗa'a sannan ya biyo ni har nan yana min abubuwan da ba su dace ba." Ta ƙarasa magana tana mai fashewa da kukan takaicin abin da Suraj yake mata. Aliyu ya fusata ba kaɗan ba, ran shi ya ɓaci, jijiyoyin kansa suka yi ruɗu-ruɗu. Ya kai mashi naushi har sai da ya fitar mashi da jini a hanci. Da muryar tsawa wacce take fita da ƙarfi wanda har mutanen da ke a falo sai da suka jiyo shi ce, "Suraj, Ka fita hanyar matata ko kuma in saka kafar wando ɗaya ta kai a gidan nan. Duk da jinin da aka fitar wa Suraj amma bai sadu da ba, bakinsa bai mutu ba kuma ya ce, matar da ka taɓa aura dai. Wannan magana ta yi wa Aliyu ciwo, duba da Suraj ne kutun kutun da ya saka wurin nasu mutuwa. Ya kai mishi naushi suka kace mai da faɗa. Rana ta yi baya da sauri ta takure a jikin bango. Idanunta a waje tana kallon yadda Aliyu yake lakaɗa Suraj duka. Tana tsaye turus ta rasa abin yi. Safina ta dawo ta same su suna faɗa. Sai ta fasa ihun neman agaji. Da gudu ta koma ta kira Mamsi, sai dai kafin a raba faɗan Aliyu ya lakaɗa Suraj dukan tsiya ya tada mishi da fuska. Mamsi ta dubi Aliyu a karo na biyu ta ce, Aliyu, ka faɗa min abin da kai mishi. Na tabbatar kai ne baka da gaskiya domin Suraj babu ruwan shi. Kai ne fitinan nan wanda baya son a zauna lafiya. Hairana ta zaro idanu waje tana al'ajabi. Tana zaune shirim tana jin abin da ya fi ƙarfin kanta. Ta so ta fallasa gaskiya a lokacin. Amma ganin abin da yake wakana, Mamsi ta yadda ta tsare Aliyu da tuhuma tun kafin ta san abin da ya faru, ya saka ta shiru da bakinta. Ta lura yadda da Mamsi ta yi da Suraj ba ƙarama ba ce ba. Lalle Aliyu ya gaskiya da ya ce Suraj mugun mutum ne mai wahalar sha'ani, mai fuska biyu, da ya ƙware a fagen haɗa kitimurmura da fitina, sannan ya koma daga baya ya yi kamar shi ne mai gaskiya. Miƙewa ta yi ta haura sama domin ta yi wanka su wuce. Ta saka a ranta cewa ta gama zama a gidan, sai dai ya nema mata wani wajen. Amma da hankalinta ba za ta iya zama waje ɗaya da wannan mugun ba. Abubuwan sun yi yawa, ga barazana da yake mata da rayuwa, ga kuma rashin ɗa'a, ga zulumi da razani da yake saka ta a kowace rana. Idan ta tuna yadda yake amfani da hannunsa yana buga misalin mutuwa a maƙoshi a dukkanin lokacin da yake masa barazana da mutuwa, sai ta ji hankalinta ya dugunzuma, ta ji ta rasa nutsuwarta. Ta shirya cikin atamfa ɗinkin umbrella half gown, har ta ɗaura mayafi a kan kafaɗa. Ko ta tuna sai kuma ta ajiye ta ɗauki hijab dogo har ƙasa ta zura. Ta fita ta shiga wajen Mamsi da nufin ta yi mata sallama. Ta samu Suraj a wajenta. Kallo ɗaya ta mishi ta watsar ta mai da dubanta akan Mamsi tana mai faɗin, Mamsi za mu wuce. Mamsi ta faɗaɗa fara'arta da murmushi ta ce, Allah ya kiyaye hanya, sai kun dawo. A rana ta gyaɗa kanta ta juya ta fita tana mamakin abubuwan da suka faru. Sai abin yake mata kamar a mafarki. Ta yi sallama da su Safina a falo kafin ta fita harabar gidan. Ta samu Aliyu tare da Little a mota suna jiranta. Ta zauna a ɓangaren mai zama haka nan yayin da Little ya koma baya. Aliyu ya ja motar yana tuƙa ta a natse. Abin da ya faru bayan faɗinsu da Suraj yana ta nukurkusar ta har ta kasa haƙura. Ta ɗan kalle shi ta ce, har haka Mamsi ta yarda da Suraj? Abu ya faru amma ko tambaya ba ta yi ba. Ta saka a ranta cewa kai ne baka da gaskiya. Abin ya ɗaure min kai fa, ya saka ni a kokonto kuma. Aliyu ya murmushi mai ciwo kafin daga bisani ya ce, tun muna yara Suraj yake da fuska biyu. Ana yawan kawo shi gidan Mamsi. A mafi yawan lokuta zai yi min abu, sannan ya luƙus kamar ba shi ne ya aikata ba. Ya bar ni ina ta faɗa da mai da raddi. Sai fa ya kasance babu wanda zai shaidar abin da ya yi min. Amma ni kuma abin da na yi mishi kowa ya gani. Shi ya sa ta yi min shaidar fitina tun a wancan lokacin. Hairana, ki kwantar da hankalinki, na yi magana da Alhaji Babba. Gobe za mu je Bichi akan maganar aurenmu. Aliyu, abin da Suraj yake min yayi yawa, ba zan iya zama a wannan gidan ba. Sai dai ka kama min wani wajen ko kuma ka mayar da ni wajen ummata. Ba zan iya zama inuwa ɗaya da wannan mugun ba, wanda zuciyarsa take tattare da tsagwaron zalunci da mugunta. Komai aka ce ya aikata ba zan yi mamaki. To wanda baya jin kunyar cewa zai yi kisan kai, me ba zai iya aikatawa ba? Aliyu ya kama hannunta ya ce, ki kwantar da hankalinki. Ba zai ƙara kwana a gidan ba sai dai ya kawo ziyara. Wato so kenan wai an sayar da ƙyalla an sayi akuya. Tunda har zai tako ya zo gida, maganar gaskiya ni da kai mun san waye Suraj da abin da zai aikatawa. Ina da tabbacin ko bai kwana a gidan ba, abu ne mai sauƙi ya duro cikin dare. Wallahi a tsorace nake da shi. Ganinsa yana tada min hankali. Jin muryarsa yana saka jikina rawar matsari. Aliyu ya murmusa yana kitsa wani abin a ransa ya ce, zan so ganin ya kwatanta haurowa. A lokacin ne zan tabbatar da asirinsa ya tono. A wani lokacin ne zan tabbatar da Mamsi ta kama shi dumu-dumu ya rasa ɗaya fuskar da yake amfani da ita yana yaudarar ta. Tana ɗaukar sa mutumin kirki tana min kallon fitinanne mara haƙuri. Har lokacin tana kokwanton wasu abubuwa. Ta ce, amma Mamsi ba ta da alaƙa da shi tunda ta ɓangaren uba kuka haɗu da shi. Ita kuma ƙanwar ne na ce, shi ne abin da yake ɗaura min kai da har ya zo gidan yana kwana. Idanunsa a kan hanya ya ce, na faɗa miki tun a lokacin yarinta yake zuwa gidan. Ya yi kwana da kwanaki, a cewar mamansa zaman mu a waje ɗaya ne zai ƙara danƙon zumunci. Amma ta ƙarƙashin ƙasa ajandar ta daban. Wanda tun a wancan lokacin yake takala ta faɗa.
Sai ya tabbatar na fusata kuma sai ya lukus kamar ba shi ba ne ya fara. Ta yadda fitina ce za a tayar, shi yasa kika ga Mamsi ta ɗaura min laifi tun kafin ta ji abin da ya faru. Ya ƙara da faɗin, sai lokacin da riƙona ya koma hannun Alhaji Babba sannan ne na samu sauƙinsa. Saboda gidan gandu ne estate babba, akwai idanun mutane da yawa a kanmu. A daidai lokacin da suka isa gidan gandu, ƙaton estate ne gari guda wanda yake ɗauke da manya-manyan gidaje na alfarma. Ta baza idanu tana ƙarewa gidan kallo, tana mamakin dukiyar da aka zuba wajen ƙera shi. Dukiyar su Aliyu ta wuce dukkanin tunaninta. Ta dube shi ta ce, "Aliyu, ina ka kawo ni nan?" Aliyu ya ɗan kalle ta sannan ya ce, "Gidan gandu wanda kakana ya gina, baki ɗaya ahalinsa maza suke zaune da matayensu a gidan. I mean family house na familin babana. Na ga kamar wancan Hausar da na yi miki bai fahimtar da ke sosai ba. Abinka da wanda ya tashi abroad, ke kuma kin ce ba ki san ina miki turanci." Kakansa yana da rai, ɓangarensa suka fara zuwa ta gaishe da shi. Dattijo mai mutunci da dattako yana ta saka mata albarka. Tun a nan ta ji girma da ƙimar su ya zauna ta rama kanta. Ya kai ta ɓangaren kawunansa ta gaishe da su, mutanen kirki. Duk da arzikin da suke da shi, amma ba su da halin wulaƙanta mutane. Taimakon talaka halinsu ne, suna da riƙon addini. Mahaifin Aliyu shi ne ya fita zakka a cikinsu, sai kuma baya da ƙurar da ya bari na haihuwar Suraj. A ƙarshe suka yada zango a ɓangaren Alhaji Babba, wato Uncle Yusuf, shi ne babban ɗa a gida. Shi suke kiransa da Alhaji Babba. Har falonsa suka same shi suka ƙara gaishe da shi. Da yake shi sun haɗu a auren Fafa, ya dube ta ya ce, "Mun yi magana da shi, gobe za mu je bici magana auren ku. Allah ya ba ku zaman lafiya. Allah ya toni asirin waɗanda suke bibiyar ahalinki." Ta amsa da amin. Hairana ta yi matuƙar farin ciki ne yadda suka tarbe ta hannu biyu da kuma ɗaukar ta da suke kamar jininsu. Bayan sun fito ta dubi Aliyu ta ce, "Aliyu, kana da dangi da suke matuƙar ƙaunarka da nuna maka kulawa. Amma tun da nake da kai baka taɓa min hirarsu ba. Abin yana bani mamaki da ɗaura kai. Shin me yasa ka kai ni gidan Mamsi ba nan ba? Shin a lokacin da ka aure ni ba tare da sanin su ba, kai a kanka shin baka ji cewa baka kyauta musu ba?" To masu sauraro, bara mu dakata a nan kafin fitowar waɗannan amsoshi da Hairana take watsawa Aliyu wannan tambayoyi, wanda mu ma za mu so mu ji. Sai mu tara a gaba a cikin kashi na 20 da zai zo muku da yardar Allah. Muna godiya gare ku masu sauraro. Nabilan Silab taku ce har kullum. Kana Nabilan Silab na mai muku albishir da cewar akwai ƙayatacciyar tasha ta mai farin jini da na buɗe muku domin nishaɗantar da ku masu sauraro. Tasha mai suna ‘Yar Gata Novels, wanda za ku lalube ta a manhajar YouTube. Za ku rubuta ‘Yar Gata Novels domin daɗaɗɗen littattafai na nishaɗantarwa da muka tanadar muku. Amma muna mai neman taimakon ku, ku danna mana subscribing, liking. Idan kuka shiga ‘Yar Gata Novels ɗin, sai ku latsa alamar ƙararrawar sanarwa dai kar da a manta. Da taimakon ku muke so mu kai gaci. Ina godiya masu sauraro.